A nan kuma za ku ji yadda shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi magana akan harin da 'yan ta'addan Azawad da taimakon ƙasar Ukraine suka kai wani yanki na cikin ƙasar Mali da kuma taimakon da suke samu daga ƙasashen Turawa, da kuma wata ziyara ta musamman da wata babbar tawaga wadda ta raka Firaministan Nijar Ali Lamin Mohamed Zeine zuwa cikin ƙasar Algeria domin ƙara ƙarfafa alaƙar kasuwanci da harkar mu'amala ta yau da kullum tsakanin ƙasashen guda biyu. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, mai kallon mu da sauraron mu, kar a mance da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A wani jawabi da ya gudanar, shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya fitar da wasu jawabai masu ratsa zuciya akan 'yan ƙasashen yankin AES. Inda ya ce abin baƙin ciki ne a waye gari a ce da taimakon wasu ƙasashen Turawa, duk da yadda ake ƙoƙarin wayar ma da al'ummar ƙasashen AES kai, suna biye ma ƙasashen Turawa irin yankin Yahudawa wanda ba su so su ga ci gaban ƙasashen Afirka, musamman ma yankin Sahel, inda suke biye musu suke agaza musu domin tada tarzoma da tayar da husumomi da yaƙe-yaƙe har ma a ringa rasa rayuka a cikin ƙasashen na yankin Sahel. Ya ce wannan babban abin baƙin ciki ne kuma abu ne wanda ya kamata 'yan ƙasa su tashi tsaye su farka daga dogon barcin da suke yi, domin abu ne wanda 'yan ƙasa ba za su lamunta ba, kuma duk wani ɗan ƙasa na gari ya kamata ya ma kanshi ƙiyamar laili akan cewa wannan Turawan ba za su taɓa barin mutane su zauna lafiya ba, kuma wanda ake amfani da su ya kamata su sani cewa wannan abin da ake abu ne wanda ba zai haifar da gobe mai kyau ba, kuma su kansu ana amfani da su ne a halin yanzu, kuma a kowane lokaci suna iya juya musu baya akan taimakon da suka ce za su yi musu, kuma wannan daɗin baki ne suke musu, suna so su kai su wani waje ne ko kuma wani matsayi wanda su Turawan za su yi amfani da su domin su cimma wata manufa. Ya ce ya kamata mutane su farka. Ya yi dogon bayani dai, kaɗan daga ciki mai muhimmanci ne muka yanko muku. Sai kuma batu na ziyarar da shugaba da firaministan gwamnatin ƙasar Nijar Ali Lamin Mohamed Zeine ya kai cikin ƙasar Algeria a ranar jiya Lahadi, inda ya samu rakiyar wasu manyan-manyan tawaga. Ga cikakken rahoto da bayani wanda muka haɗa muku a wannan ziyarar da ya yi da kuma abin da ta ƙumsa da abubuwan da aka tattauna wanda aka mayar da hankali a wannan ziyara ta farko da firaministan ya kai cikin ƙasar ta Algeria.
Kaɗan daga cikin image yadda aka yi ma shugaban gwamnatin Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine kyaukyawar tarbe a ƙasar Algeria, kamar yadda kuke gani ma idanunku. Kamar yadda muka bayyana muku tun lokacin da ya bar birnin Yamai, muka ce muku ga ziyarar da za ya tahiya da kuma irin tawagar da ya tahi da ita ta ministoci da dama a ƙasar ta Algeria. A filin sauka da jiragen sama na Algiers da ke babban birnin ƙasar Algeria, Firaministan Jamhuriyar Nijar, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya sami kyaukyawan tarbe a ziyarar da ya kai a ranar Dimanche 11 Août 2024 domin ziyara aiki wadda kuma ta ƙumshi tawaga mai ƙarhi ta ministoci daban-daban. Cikin bayani wancan mun bayyana muku duka ministocin da aka tai da su domin wannan ziyara aiki a ƙasar ta Algeria. Kuma in ba ku manta ba, irin ta ce ta farko da wani babban jami'in gwamnatin Nijar ya kai ziyara aiki a Algeria tun lokacin da ƙasar ta fuskanci juyin mulki na kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum. Wannan ziyara ita ce ta farko ta shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine a ƙasar Algeria. In ba ku manta ba, tsakanin farkon kudeta da tsakiyar kudeta an yi ta takun saƙa da kace na ce tsakanin Algeria da ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. To ganin wannan muhimmiyar tawaga mai ƙarhi da kuma irin kyaukyawan tarbe da mahukuntan namu suka samu a ƙasar Algeria, wannan nuna cewa dangantaka mai ƙarfi za ta dawo tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Algeria. Kamar yadda kuke gani ma idanunku yadda ya samu rakiya daga ministan ƙasa, ministan tsaron cikin gida, General Mohamed Tumba. Ziyarar dai da Prime Minister kuma ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine zai kaiwa a ƙasar Algeria. Prime Minister ya kwashi tawaga wadda ya kwashi wasu ministoci saboda ziyara ce mai matuƙar muhimmanci wadda ta kumshi ɓangarori daban-daban, kamar yadda za ku ji ministocin da za a tahiya da su. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine yana tare da Ministan tsaron ƙasa, Laftana Janar Salifou Mody, domin ƙara ƙarfafa alaƙar hulɗa tsakanin Nijar da Algeria ta fannin tsaro. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine yana tare da ministan matasa da wasannin motsa jiki da bunƙasa al'adu, Kanal Manjo Abdurrahman Amadu. Har yau jiya Firaminista yana tare da ministan sufuri, ma'ana ministan sufuri da zirga-zirga, Kanal Manjo Salisu Mamman Salisu. Har yau zuwa Firaminista yana tare da rakiyar ministan harkokin hulɗa da ƙasashen wajen jamhuriyar Nijar, Mr. Bukari Ya'u Sangarai. Har yau jiya cikin tawagar ta Firaminista a ƙasar Algeria yana tare da ministan, yana tare da minister, yana tare da shugaban ministan shi mai kula da shugaban majalisar tsaron ƙasa, Dr. Sumana Bubakar. Har zuwa Prime Minister yana tare da ministan harkokin sadarwa, ma'ana Minister de Communication, da kula da abin da ya shahi ministan sadarwa da tattalin arziki, kulawa da fannin abin da ya shahi sadarwa, Sidi Muhammad Raliyu. Har yau zuwa Prime Minister yana tare da ministan masana'antu da bunƙasa ayyukan ma'ana masana'antu na kamfanoni da dai sauransu, Saidu Asuman. Har zuwa Prime Minister cikin wannan tawaga tashi yana tare da sakataren gwamnati, ma'ana yana tare da Muhammad Rufa'i Lawali, minista ne shi ma mai kula da harkokin cikin kulawa da abin da ya shahi, yana tare da shi ne dai Rufa'in, shi sai sakatare ne, sakataren gwamnati ne. Sannan Prime Minister ya samu rakiyar ministan ƙasa, ministan cikin gida, Brigadier Janar Muhammad.